Karanta mana Fatiha daga farkonta zuwa ƙarshe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nana Aisha ta kawo hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ingantacce. Yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 5613. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Ma hasadatkum al-yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wa ta'min. Yahudawa ba su taɓa yin hasada da ku ba musulmai, irin hasadan da suke yi da ku akan abu biyu, da sallama da kuma amin. Ma hasadatkum al-yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wa ta'min. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk hasada da Yahudawa suke yi ga musulmai, ba su yin hasadan nan akan abin da ya fi abubuwa biyu. Wato abubuwa biyu na musulmai su suka fi damun Bayahudi, in ji manzon Allah. Sun fi hassada ga musulmi akan abu biyu. Abubuwa guda biyu ɗin nan su ne da sallama da kuma amin. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ma taraktu min shay'in yuqarribukum ila aljannati illa wa qad haddathtukum bihi. Duk abin da zai kai ku kusa da aljanna na gaya muku. Wa ma taraktu min shay'in yuba'idukum anin nari illa wa qad hazzartukum anhu. Kuma babu wani abin da zai nisantar da ku daga wuta face sai da na gargaɗe ku game da shi. Komai manzon Allah ya faɗa. Abu biyu wanda mai yiwuwa musulmi yake ganin ƙanana ne, sallama da amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk karantarwar musulunci babu abin da Bayahuda yake hassadansa fiye da su. A suratul Nisa'i Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, am yahsuduna an-nasa bi alama atahum Allahu min fadlihi.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana su Yahudawa da'iman masu hassada ne ga musulmi. Shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kuɓuta daga hassadarsu ba, ai abin da ma ya hana su musulunta kenan. Don me Allah zai turo annabi cikin wata ƙabila wadda ba su ba, a turo annabi balarabe? Am ya hasuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi, koko suna hasada ga mutane ne saboda wata falala ta Allah da ya ba mu mutanen? Fa abin mamaki ne, faqad atayna ala Ibrahim alkitaba, mun ba mu zuriyan Annabi Ibrahim littafi. Wato kamar ana nufin mun ba wa kakanninsu littafi yanda muka ba wa balarabe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama littafi. To dan me kuma za su yi hasada?
Wal hukma wan nubuwata wa atainahum mulkan azima. Mun ba su mulki babba. Amma ka san mutum in yana hassada, to kullum bai duba abin da yake tare da shi, hangen na hannunka yake yi. Ko miliyan 1 ne da shi, inda mutum mai hassada ne, kana da naira 10, wallahi gani yake ina ma shine yake da 10n nan. Allah ya ba ma zuriyar Annabi Ibrahim, ya ba su littafi, ya ba su annabci, ya ba su mulkin da bai taɓa ba ma kowa ba. Amma saboda an ba wa Larabawa annabi ɗaya tak, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan abun sai ya dame su, hassada suke. Manzon Allah ya ce sallaman nan da amin, wallahi hassadan su suke yi ga musulmi. In ka duba as-sahiha, hadisi na 1894, Abdullahi dan Mas'ud ya kawo hadisin Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa assalamu ismun min asma'illahi wa ba'ahu Allahu fil ardi. Kun ga sallaman nan suna ce daga cikin sunayen Allah. Assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah da Allah ya saukar da shi nan duniya. Fa afshuhu bainakum, manzon Allah ya ce fa afshuhu bainakum, ku yaɗa wannan sunan na Allah a tsakaninku, ku riƙa yaɗa wannan suna na Allah. Fa innar rajulan muslim, shi mutum musulmi, idza marra bi qaumin, in ya zo wuce wasu mutane, fa sallama alaihim, sai ya musu sallama, farudduhu alaihi kana lahu alaihim fadlu daraja bi tazkirihi iyyahum salam. Idan suka mayar masa da sallama, to duk da haka ya fi su da daraja guda, domin ya tuna musu sunan Allah, ɗaya daga cikin sunayen Allah. Ka zo wuce wasu mutane sai ka ce assalamu alaikum, to idan suka amsa maka, duk da haka dai ka fi su, domin kai ka tunatar da su sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in lam yarudduhu, idan ba su mayar masa da sallaman ba, radda alaihi man huwa khairun minhum wa atyab. Manzon Allah ya ce in sun ki mayar masa da sallama, to akwai wani wanda ya fi su alheri, wani wanda ya fi su kyau, zai mayar masa da sallamarsa. Ala kulli halin, duk musulmi idan ya yi sallama yana samun alheri. In sun mayar maka dai ka fi su, in sun ki mayar maka akwai wanda zai mayar maka wanda ya fi su alheri, ya fi su kyau. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kafin mu fara magana mu tabbata sallama muka fara. Shi'arul muslim, taken musulmi kenan. A cikin as-sahiha hadisi na 816, Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisin manzon Allah. Assalamu qabla su'ali, ku yi sallama kafin ku fara tambaya. Faman bada'akum bis su'ali qabla al-kalami fala tujibuhu. Wanda ya fara tambaya kafin magana kada ku amsa masa. Fala tujibuhu, manzon Allah ya ce kada ku amsa masa. Ku duba muhimmancin sallama. Suna ne daga cikin sunayen Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar nan duniya. Manzon Allah ya ce mu yaɗa wannan sunan na Allah a tsakaninmu, mu riƙa yaɗa wannan sunan. Har ma ya ce wanda ya fara tambaya kafin sallama to kada a amsa masa, domin ya manta suna mai albarka, mai yadda Allah ya gaya mana a suratul Nur: fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko gida za mu shiga mu fara gabatar da sallama. Fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Abin mamaki, akwai mutanen da suka jahilci sallama irin ta shiga gida. Ka zo ka yi sallama na ɗaya ba amsa ba, na biyu ba amsa ba, na uku ba amsa ba, sai kai dole sai ya amsa maka. To ka san halin da mai gida yake ciki.
Gida in za mu shiga, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa cikin Qur'ani ya ce fa idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Wannan dan boko ne, boko ya ratsa shi, da ya zo gidan sai ya ce excuse. Ya zaɓi tafarkin Yahudu. Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi, ku yi sallama makawunanku, wata gaisuwa ce sallaman nan wanda ta zo min indillahi, daga wajen Allah. Allah da kansa ya saukar da wannan sallama, kuma sallamar mubarakatan, tana ɗauke da albarka, tayyibatan, ga ta kuma mai kyau. Assalamu alaikum addu'a ce, saboda albarkanta da kuma kyanta yasa ba Yahude ke hasada ga musulmi in ya ji yayi sallama. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum ta'qiluna, da fatan ko kwaye hankali. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana hakki ne ma na musulmi kan musulmi, in ka haɗu da shi ka masa sallama, ko fa iza laqitahu fa sallim alaihi, in ka haɗu da musulmi wajibi ne ka masa sallama. Musulmi ba shi da gaisuwa da ya wuce sallama. Akwai iyaye da yawa waɗanda ba su son ‘ya'yansu su fara musu sallama, suna ganin wai rainin wayo ne. Wannan ribatar shedan kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana har in musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi tsawon kwana 3 ba su yi sallama da juna ba, to suna tafiya wuta. Wanda kawai ya yi sallama daga cikinsu shine zai kuɓuta. Kuma wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama kaga mutane ba su yin sallama da juna sai sun san su. In ban san ka ba, ba zan maka sallama ba. Alama ce ta tashin kiyama. Shi musulmi yaɗa sallama yake, manzon Allah yake fa afshuhu bainakum, ku yaɗa sallaman nan a tsakaninku. Amma ka ce sai ka san mutum zaka masa sallama, to wannan alama ce ta tashin kiyama. Duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 648. Tariq bin Shihab ya ce, kunna inda Abdullahi julusan, wata rana muna tare da Abdullahi dan Mas'ud muna zazzaune. Wannan ya auku ne bayan zamanin manzon Allah. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, muna zaune majalisar Abdullahi dan Mas'ud. Sai ga wani mutum ya zo ya ce, qad uqimati salah, an tada iqamar sallah fa a masallaci, don haka ya kamata a tashi a tafi masallaci. Faqama, sai Abdullahi dan Mas'ud ya miƙe, shine malamin da ke wannan majalisi, sahabin manzon Allah. Wa kumna ma'ahu, mu ma sai muka miƙe tare da shi. Falamma dakhalna almasjid, lokacin da muka shiga masallaci, fara'ayna nasa ruku'an, sai muka ga mutane har sun yi ruku'u fi muqaddimil masjid, wato a gaban masallacin. Mutanen da suke gaban masallacin har sun yi ruku'u, wato har an shiga ruku'u na raka'ar farko. To ka san idan ka taho masallaci ka samu an yi ruku'u, kai ma kabbara za ka yi, ka yi ruku'u. Fa kabbara, sai Abdullahi dan Mas'ud yayi kabbara, wa raka'a wa raka'a na yayi ruku'u, mu ma sai muka yi. Thumma mashaina, sai muka dan taka tsakaninmu da sahun babu nisa. Wa sana'na mithla allazi sana'a, duk abin da yayi sai muka yi, saboda su samu wannan raka'a ta farko din. Babu laifi in ka shigo masallaci ka samu liman yayi ruku'u, in ka ce za ka iso sahu kafin kai kabbaran harama liman zai ɗaga, sai kai kabbara daga inda kake, matuƙar babu nisa ka ɗan tako ka shiga sahu da ruku'i din, duk da shike babu kyau. Dan abin da aka hiso shine kai ƙoƙari ka zo masallaci da wuri. Zuwan ka masallaci da wuri akwai lada, zaman da za ka yi kana jiran sallah lada ne. Falamma sallaina, to ya ce muna da muka yi sallah mun shiga masallaci mun yi ruku'u, famarra rajulun yasra'u, sai ga wani mutum ya zo wucewa yana sauri.
Shi ma zai tafi masallaci. Fa qala, sai ya ga Abdullahi dan Mas'ud a ciki yayi ruku, sai ya ce alayka salam ya Aba Abdurrahman. Da alayka salam da assalamu alayka kusan duk ɗaya ne, amma wanda aka fi so shine mutum ya ce assalamu alaikum. Karantarwar manzon Allah kenan. Ya ga Abdullahi dan Mas'ud a cikin masallaci yana sallah, shi wannan mutumin da ya zo wucewa ya san cewa Abdullahi dan Mas'ud sahabin Annabi Muhammad ne, saboda yana daraja shi sai ya masa sallama. Gashi kuma Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sallah. Faqala Abdullahi dan Mas'ud sai ya ji, da ya ji wannan sallama da wancan mutumin da yake wucewa ya masa, sai ya ce sadakallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Yana fa cikin sallan ya faɗi wannan magana. Falamma sallaina wa raja'na, to bayan mun gama sallah, in ji Tariq bin Shihab, mun koma majalisin mu inda muke ɗaukan karatu wajen Abdullahi dan Mas'ud. Da khala ila ahlihi, sai shi Abdullahi bin Mas'ud dawowansa daga masallaci ya wuce gida. Da ya shiga gida jalasna, mu kuma sai muka zauna muna jiran sa. To sai muka kama hira. Fa qala ba'duna li ba'din, wannan yana ce ma wannan, ah, amma sami'tum raddahu ala rajuli, ah, ba ku ji ba ɗazu muna masallaci wani kuma da ya zo wucewa sai ya masa sallama, alaikas salam ya Aba Abdurrahman, ana sallah kuma yayi sallama. Sannan kuma ba ku ji ba amsa wanda ya masa, ya amsa masa kuma yana cikin sallah, ka ya kamata in ya fito mu tambaye shi. Ya amsa masa sadaqallahu wa ballagat rusuluhu. Wata riwaya, Allah ya yi gaskiya, manzanninsa sun isar da sako. Ayyukum yas'aluhu, to waye cikin ku zai iya tambayan Abdullahi dan Mas'ud in ya fito? Ya tambaye shi yaya aka yi ya faɗi wannan magana lokacin da aka masa sallama. Faqala Tariq, sai shi Tariq bin Shihab ya ce ana as'aluhu, ni zan tambaye shi. Suna nan sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya fito cikin gida, yana zuwa yana zama. Tariq bin Shihab ya tambaye shi hina kharaja, faqala, da ya tambaye shi me yasa lokacin da mutumin ne maka sallama kana sallah sai ka bashi amsa da cewa sadaqallahu wa rasuluhu. Faqala, sai ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna baina yaday sa'ati, gabanin tashin kiyama, taslimul khassa, sallaman nan za ta koma ga keɓaɓɓun mutane. Yusallimu ar-rajulu ala ar-rajuli la yusallimu alaihi illa lil ma'rifa. Mutum zai yi sallama ga wani mutum, bai masa sallama sai don ya san shi. Wanda bai san wani ba bai masa sallama. Ku duba zamanin da muke ciki yanzu, ku duba zamanin da muke ciki yanzu. Za ka haɗu da musulmi ya ɗauke kansa kamar bai san kai ɗinnan musulmi ba ne, bai maka sallama. Kuma duk haɗuwa ya kamata a ce muna sallama. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ya ji wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin tashin kiyama sallaman nan za ta koma ga keɓaɓɓun mutane, sai an san ka, sai an san aƙidarka, sannan a maka sallama. Da yawa mutanenmu wallahi wannan shedan ya ribace su akan sallama. Kuma da za ka duba littafin Imam Bukhari juz'i na farko shafi na 9 Kitabul Iman, Abdullahi dan Amrin yace inna rajulan sa'ala annabi, wata rana wani mutum ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yace masa ayyul Islami khairun ya Rasulullah, daga karantarwar musulunci wani gefe ne yafi alheri? Duk karantarwar musulunci wani sashi ne yafi ɗauke da alheri? Qala, sai manzon Allah ya ce masa tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci ga talakawa, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, ka karanta sallaman nan ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, wanda ka sani da wanda baka sani ba ka masa sallama. Kuma matuƙar aka maka sallama to ka amsa. Ciyar da abinci da yin sallama ga mutane, wannan sashin ya fi tara alheri cikin sassan karantarwa na musulunci. Bayan kuma ga cewa akwai falala mai yawa da muke samu idan mun yada sallama tsakanin juna. Misali, Abu Darda, Allah shi ƙara masa yarda. Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 1199, Takhriju Targhib, mujallal na 3, shafi na 267. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama kai ta'alu." Ku yaɗa sallama, in kun yaɗa sallama tsakanin juna za ku samu ɗaukaka. Afshu salama kai ta'alu. Ku yaɗa sallama domin ku samu ɗaukaka. Kenan wanda bai yaɗa sallaman nan ƙasƙanta yake yi. Albarra, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya rawaito hadisi ingantacce. Ka duba Al-Irwa'ul Galil, hadisi na 769, Silsilatu Sahiha, hadisi na 1493, Sahihul Jami, hadisi na 1098. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama taslimu." Ku yaɗa sallama sai ku kuɓuta daga fitintunun duniya. Ku yaɗa sallama za ku kuɓuta, in ji manzon Allah. Za ku kuɓuta daga fitina ta duniya, kuma za ku kuɓuta daga azaba ta lahira. Duk mai yaɗa sallama, in ji manzon Allah. Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi bin Zubair, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma suka rawaito hadisin da ke cikin littafin Imam Tirmidhi, mujallal na 4, shafi na 664, Sahihul Jami, hadisi na 1907. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama bainakum tahabbu." Ku yaɗa sallama tsakaninku sai ku so juna. In kuna son a samu ƙauna, soyayya a tsakanin musulmi da musulmi, to ku ƙarfafa yaɗuwan wannan sallama ɗin. Don Allah ku dubi albarkan da ke cikin kalma ta assalamu alaikum. Allah ya ce: "Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba." Ka yaɗa sallama ka samu ɗaukaka, ka yaɗa sallama ka kuɓuta daga fitina da bala'i, ka yaɗa sallama ka samu farin jini. Sallamar kawai in kayi, Allah Maɗaukaki zai baka abubuwan nan. Don haka kafirai ba su ƙaunar muna yaɗa sallama tsakanin juna. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma hasadatkumul yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wat ta'min." Yahudawa ba su yin hasada da ku akan wani abu fiye da hasadan da suke yi da ku akan sallaman nan da kuma amin da ake yi a karatun Fatiha. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Baqara ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Yahudu da Nasara, burinsu, sonsu, ƙaunarsu ita ce law yardunakum min ba'di imanikum, da ma za su yi sanadin ku yi ridda bayan kun yi imani, burin su kenan. Wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa cikin ahlil kitabi abin da suke so, law yaruddunakum min ba'di imanikum, ina ma su sa ku yi ridda ku musulmai, ku bar addinin musulunci bayan kun yi imani, ku faran a waye gari kuma kun zama arna. Abinda suke so kenan. Hasadan min indi anfusihim, kun san dalili? Allah ya ce saboda hasada da ke cikin rayukansu, suna hasadan irin rayuwa ta musulmi, suna hasada duk wata karantarwa da musulmi ya riƙe na addinin musulunci. Saboda haka burin su shine a taru a lalace. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan kuwa gaskiya ta riga ta bayyana musu, amma suna ta buri su ga kun yi ridda. Wani abin mamaki, matan da za su zo wannan gasa na kyau da kuke ji yanzu, wai ɗaya daga cikin manufofinsu shine za su gana da wata da aka yanke mata hukunci na kisa. Kuma sun faɗa cikin rediyo, sun yi ta faɗa.
Burin su su ga cewa duk musulmi ya bar bin karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk mun sani. Amma abin mamaki, ranar buɗe taron, wai ranar da za a kasan akwai taro da aka kira musamman saboda maraba da zuwan su, wai maraba da zuwan waɗannan fitsararru. An samu musulmi da yawa da suka je wannan guri, akwai ministoci ma musulmai. Kuma kar ka yi mamaki a samu wani limamin shaidani da zai tafi ma ya fara buɗewa da addu'a. Kuma ba mamaki ma ya ce to mu karanta Fatiha. Oh! Tufka da warwara. A karanta Fatiha kuma a taro na kafirci. Ƙarshen Fatiha kuma gairin maghdubi alaihim. Allah ya ce fa'afu wasfahu, ku yafe, ku rangwanta. Wannan farkon musulunci kenan. Lokacin da musulmai ba su da ƙarfi, Allah sai ya ce ku yafe, ku rangwanta, ku yafe, ku rangwanta, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har dai lokacin da za ku yi ƙarfi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To hatta amin ɗin nan, billahi alazim, hassada suke yi idan mun yi. Kuna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa mana magana wanda babu gaskiya a ciki? Duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi gaskiya ne. Sallaman nan ba su ƙaunarta tsakaninmu. Ko taro aka zo, ba su son in ka tashi jawabi ka fara da assalamu alaikum. Sai dai in ka tashi sai ka dubi manyan gurin, the honorable governor of the chairman, ko ba san ko ina daidai ba. Ba ruwanka da bismillah bare sallama. Da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce wannan terrorist. Sahihul Jami hadisi na 707, Sahih Sunan Abi Dawud hadisi na 865, hadisin Abu Hurairah yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qala al-imamu ghairul maghdubi alaihim wala dallin, idan liman ya karanta Fatiha ya ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin, faqulu amin, sai ku ce amin. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, domin kuwa duk wanda maganarsa ta dace da ta mala'ika, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. Karanta mana Fatiha mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, manzon Allah ya ce wanda maganarsa ta dace da ta mala'ika, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa laifin da ya gabata na abin nan da ya gabata. Wato Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya ce ba wai sai sallah kawai ba, mashru'atu ta'min li kulli man qara'a al-Fatiha sawa'un kana dakhila as-salati aw kharijaha. An shar'anta mutum ya ce amin idan ya ji an karanta Fatiha a sallah yake koma waje da sallah, domin hadisai da suka kawo maganar amin ɗin nan suna da yawa. Wannan ɗaya kenan. Akwai wani wanda ke cikin Sahih Sunan Abi Dawud hadisi na 794, hadisin Abu Hurairah har yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala ahadukum fi salati amin, idan ɗayan ku cikin sallah ya ce amin, wa qalatil mala'ikatu fis sama'i amin, mala'iku a sama can su ma suna cewa amin.
Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta dace da ɗayan, amin ta ƙasa ta dace da amin ta sama. Manzon Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa laifin da ya gabata. Na uku, yana cikin as-sahiha hadisi na 2263, yana kuma cikin sahihul Bukhari hadisin Abu Hurairah har yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ammana al-qari'u, idan mai karatu ya ce amin, fa innal mala'ikata tu'min, mala'iku ma suna cewa amin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, wanda amin ɗinsa ya dace da amin ɗin mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa laifukansa da suka gabata. Hadisi na biyar, na huɗu, yana cikin littafin Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi, hadisin Abu Hurairah har yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda amin ɗinsa ya dace da amin na mala'iku, Allah zai gafarta masa laifukansa da suka gabata. Allahu akbar. Falalar Allah ga musulmi tana da yawa. Hanyoyin gafara suna da yawa. Duk da shike malamai na cewa as-sagairu kanana ake nufi, zunubai kanana, banda al-kaba'ir manyan zunubai. Domin sharaɗi na yafe wa musulmi manyan zunubai dole sai ya ba su. To ai ba ƙaramin zunubi ma in an dubi girman Allah, ka dubi girman wanda zaka saba mishi, kar ka dubi girman zunubin, inji malamai. Hanyoyin gafara suna da yawa. Ku duba sahih Abi Dawud hadisi na 794, hadisin Abu Hurairah har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al-imamu sami'a Allahu liman hamidahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, faqulu, sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamd, ko rabbana lakal hamd, ko kuma rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana wa lakal hamd. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mala'iku su ma suna cewa Allahumma rabbana lakal hamd, wanda kalmarsa ta dace da ta mala'iku, manzon Allah ya ce za a gafarta masa zunubai da suka gabata. Liman ya ce wala dallin, ka ce amin, zunubai na gaba duk an gafarta. Liman ya ce sami Allahu liman hamida, ka ce rabbana lakal hamd, zunubai na gaba duk an gafarta. Hanyoyi na gafaran Allah suna da yawa ga musulmai. Ku duba falalan zuwa masallaci ayi sallah. Wannan ya shafi mutumin da ke zuwa jam'i ko? To, wasu na cewa amin ɗin nan wai suna ne na Allah, to wannan ƙarya ne. Duk cikin sunayen Allah babu wani amin. Kama duba Fathul Bari bayanin da Ibn Hajar al-Asqalani yayi akai. Ma'anahu indal jumhur, ma'anarsa a gurin jumhurin malamai, amin. Allahumma stajib, ya Allah ka amshi addu'ar mu. Domin ƙarshen Fatiha addu'a ce, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In ka ce amin, Allahumma stajib, kamar cewa kake ya Allah ka amshi addu'ar mu. Kun ga ashe mala'ikun nan su ma taya mu ibada suke. Addu'ar da muke yi mala'iku suna ta taya mu, kamar yadda Allah ya gaya mana suratu Gafir, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون الأرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
ربنا وأدخلنا.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Gama addu'an ba wa qihim
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
To su Yahudawa ba sa ƙaunan wannan addu'a da mala'iku suke mana, ba sa so. Ma hasadatkum al-yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wa ta'min. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa ba su hassada da mu musulmai akan wani abu fiye da hassadan da suke akan sallama da kuma amin. Mala'iku suna taya mu addu'a wajen Allah, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ce wala dallin sai ka ce amin, mala'ikan sama ya ce amin, amin biyu suka zo daidai, sai Allah ya gafarta ma zunubi. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'ikun da suke ɗaukan al'arshi da mala'ikun da suke kewaye da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi bisa godiya ga ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lilladina amanu, kuma suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Mala'iku fa an fara muku da manya waɗanda suke ɗauka al'arshi, hatta mala'iku da ke ɗauka al'arshi suna addu'a Allah ka gafarta wa waɗanda suka yi imani. Suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Ubangijinmu ilminka ya yalwaci dukkan komai, rahamarka ta yalwaci dukkan komai, faghfir lil ladina tabu, to ga gafarta ma waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyarka, waqihim azabal jahim, ka tsare su daga azabar wuta. Rabbana ya Ubangijinmu wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, ka shigar da su gidan aljanna, aljannan nan da kai wa masu imani alkawari za ka sa su, ka haɗa su da iyayensu da matansu da ‘'ya'yansu gidan aljanna, kada ka raba su ya Ubangiji. Mala'ika ke maka addu'a a can saman bakwai, yana roƙar maka Allah in ka shiga aljanna a haɗa ka da babanka da matanka da ‘'ya'yanka, kai daɗi ya ƙare nan. Ga ka ga iyaye, yadda gidanka yake duniya kuma ga gidanka yana na a cikin aljanna. A san babban aiki ne, uba ya shiryu, ‘ya'ya su shiryu, mata su shiryu, iyaye su shiryu, a shiga aljanna guda, wannan aiki ne ja. Sai an gama da addu'a, don haka mala'iku da ke ɗauka al'arshi suke taya mu addu'a. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah ba abin da yake gagaranka, kai mabuwayi ne, kai mai hikima ne, duk zaka iya. Waqihimus sayyi'ati, Allah ka tsare masu imani daga sharrin ƙananan laifi. Sayyi'ati, zunubin da ka rena, Bahaushe ce tsinken da ka rena shi yake tsole ma ido. Kana ganin baka manyan zunubi, ƙanana ne kake yi, to idan aka tara ƙananan nan sai su kona mutum. Wa man taqi sayyi'ati yawma izin, wanda ka tsare shi daga wato munanan ayyuka a wannan rana, faqad rahimtahu, haqiqa kai masa babban rahama. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan kuwa shine rabo mafi girma. Don haka in ka duba littafin Bukhari musamman yayi babi, babu jaharil imami bi ta'min. Wannan babi bayani ne muke yi akan cewa liman zai bayyana amin ɗinsa in ya gama Fatiha. Idan ka gama Fatiha ka bayyana amin, matuƙar karatun da kake yi na bayyana ne, sallar magrib, isha'i, sallar asubahi, sallar juma'a, sallah ta idi. Tunda za ka bayyana karatu to ka bayyana amin ɗinka. Kana ma liman. Sai ya kawo labarin Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ammana Ibn Zubair wa man wara'ahu, lokacin yana limanci garin Madina, idan yayi amin, waɗanda suke sallah a bayansu suka yi amin, hatta inna lil masjidi lalajjatan, ya ce masallacin sai ta yi wani ƙara.
Domin amin ɗin nan Yahudu ba su ƙaunansa, sannan kuma amin ɗin nan in ka yi ka dace da amin ɗin mala'ika, Allah zai gafarta maka. To wallahi a zamanin Abdullahi ɗan Zubairu a Madina, lokacin yana halifa, idan ya yi amin, shi da waɗanda suke bayansa masallacin kaman zai ɓarki. Je Imamul Bukhari ya kawo wannan bayani mu'allaq, babu isnadi. Karanta Fatiha mu ji yadda za su yi amin a garin nan.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Gyara murya. Abin da ya sa muka ce ayi amin, domin akwai wani gunaguni yake yi. Dama ya zo sallan da mutuwan jiki da kasala. Liman ya ce wala bali, yana gyangyaɗi sai na Amma na Ibnu Zubair wa man wara'ahu hatta inna lil masjidi la lajjatun. Yace idan Abdullahi dan Zubair yayi amin da waɗanda suke bayansa, masallacin ƙara yake. Matakin farko na faɗa da Yahudu, daga masallaci za mu fara. Duk abin da muka ji an ce Yahudu bayi so, to wallahi mu riƙe shi. Sallama, amin. Daga nan ma muka bar tafarki irin na addinin Musulunci. Abin da arna ba su so shi muke so, abin da suke so mu kuma ya zama mu ba mu so. Wannan shine abin da ake so musulmi ya ɗauka. Duk abin da kafiri bai so, to kai ka neme shi, matuƙar wannan abin halal ne a karantarwar manzon Allah. Bare kuma an gaya maka ma cikin musuluncin ba abin da ya tsana irin abu biyu. A musuluncin ba abin da ya tsana irin amin da sallama. A ƙarƙashin wannan babin ya ce kana Abu Huraira yunadil imam. Abu Huraira kiran liman yake yi. Idan aka shigo masallaci an tada ikama, liman ya fara Fatiha, Abu Huraira sai ce masa: "La tafutuni bi amin, kar ka yadda ka wuce min amin, ka dan jira tukuna in shigo ni ma ayi da ni." In ka duba Fathul Bari ya kawo asalin magana, tana cikin littafin Imam al-Baihaqi. Abu Huraira ya taɓa zama ladan na Marwan bin al-Hakam, ya taɓa zama ladanin Marwan bin al-Hakam. Fashtarata lahu Allah yasbiqahu bid-dallin, sai masa sharadi ya ce to zan maka ladanci, amma kar ka yadda wala dallin ɗin nan ya wuce ina ladan, hatta ya alama annahu dakhala fi safi, ya tabbata ya shigo sahu saboda ayi amin da shi. Fa ka'annahu kana yashtagilu bil iqamati. Shine Ibn Hajar ya ce to shi Abu Huraira yana shagala da daidaita sahu wa ta'dilus sufuf, ta da iqama, bayan ya gama ta da iqama yana zuwa daidaita sahu. Kafin ya gama daidaita sahu, wa kana Marwan yubadiru ila dukhul fi salati qabla faragi Abu Huraira. Kafin Abu Huraira ya gama daidaita sahu sai ya kama Fatiha kawai, sai ya kabbaran harama ya kama Fatiha shi limamin Marwan bin al-Hakam. Wa kana Abu Huraira yanhahu an zalika. Abu Huraira ya ce masa ka daina fara sallah sai ka tabbata sahu ya daidaita. Gashi na tafi ina daidaita sahu, kai kuma kai kabbaran harama ka fara karatun Fatiha, to kar ka riga ni dai wala balin duk saurinka. Allahu akbar. Ku duba yadda sahabban manzon Allah suke ƙoƙari wajen rikon umarninsa. To wasu malamai na cewa mala'ikun da suke yin amin ɗin nan suna sallah ne tare da mu. Wasu kuma suna cewa mala'ikun suna sama ne, ai kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Kai kana ƙasa, mala'ikan na sama, shi yana amin kana amin. Wasu ka ce a'a, ai akwai mala'iku tare da kai. Domin hadisin da ya taho cikin Sahihu Targhib, Salmanul Farisi ya kawo shi. Idza kana ar-rajulu bi ardin qiyyin, Idan mutum yana tafiya a cikin rairayi, ƙasa mai rairayi kamar hamada, fahanati salatu, sai lokacin sallah yayi, falyatawabba, manzon Allah ya ce to mutum yayi alwala. Kana tafiya cikin daji, dajin nan rairayi, babu ice, ba tsiro, babu ruwa, ba komi, in kana da ruwa tare da kai to kai alwala, ko kai kadai ne, in ji manzon Allah. In je lokacin sallah yayi to ka tsaya kai alwala cikin wannan rairayi din. Fa in lam yajid ma'an, idan mutum bai samu ruwa ba, falyatayammam, to yayi taimama. Idan yayi taimama ko yayi alwala, fa in aqama, idan ya tada iqama kafin ya fara sallan, salla ma'ahu malakani, to malakahu, mala'ikun sannan guda biyu su za su zama masa mamu. Kowane mutum yana da mala'iku guda biyu da suke rubuta ayyukansa. Wannan na rubuta alheri, wancan na rubuta sharri. Manzon Allah ya ce fa in aqama salla ma'ahu malakahu, idan ka tada iqama kafin ka fara sallan kai kadai a daji, to mala'ikun kan nan guda biyu su za su yi sallah tare da kai. Kaga ko in ka ce wala dallin amin, su ma amin din za su ce. Sai annabi ya ce wa in azzana wa aqama, amma da zai kira sallah shi kadai a dajin, shi kadai a cikin kungurmin daji, sai ya kira sallah, ya tada iqama, ya tsaya ya kabbaran harama, manzon Allah yake salla khalfahu min junudillahi ma la yura tarfahu. Mala'iku da za su yi sallah a bayan shi ba a ganin ƙarshen su. Don haka malamai suke ɗaukan idan mutum yana tafiya daji lokacin sallah ya shi kadai ya kira sallah. Ku duba daraja ta kiran sallah. Idan ya kira sallah ya tada iqama, manzon Allah ya ce mala'iku za su yi sallah a bayansa kuma babu wanda yake iya ganin ƙarshen su sai Allah. La yura tarfahu, ta gefen dama ba a ganin ƙarshen su, ta gefen hagu ma ba a ganin ƙarshen su, domin ba mala'ika ɗaya da zai yadda ya je sahu na biyu, duk sahu na farko za su shiga. In ka duba dama baka ganin ƙarshen sa, in ka duba hagun ma baka ganin ƙarshen sa. Da sahun farko da na biyu wanne ya fi lada? To ya za a yi su je sahu na biyu? Sahu ɗaya za a yi. Tsawonsa ko shi liman ɗin da za a bayyana mala'ikun ya gansu bai iya gane ƙarshen su ta dama ko kuma ƙarshen su ta hagu. Dalilinsa kawai saboda ya kira sallah, ya tada iqama, ya yi sallah shi kadai. Malamai suke cewa ba wajibi ba ne, sunna ne, yana da kyau, ba a tilasta maka ba, amma in ka tada iqama kadai kai sallah, to mala'ikun nan biyu dai za su bi ka, dama su dole ne ai su ku tafi tare ko ba rabuwa, ba rabuwa. Allah ya ba su aiki, aikinsu shine su rubuta alherin da kake yi, su rubuta sharrin da kake yi, don haka ba za su barka ba. Tunda yanzu lokacin sallah yayi, kayi alwala ko taimama za ka yi, ka tada iqama, to sai su bi ka. Amma in ka kira sallah, to mala'ikun da za su bi ka ba wanda ya san yawan su sai Allah. Saboda haka waɗannan mala'iku ne in ka ce amin, su ma suna cewa amin. To bacin haka malamai suka ce mana ai ba ma wannan ba, ba ma mala'iku kaɗai da suke yin amin lokacin da kake sallah ba, su mala'iku amin ɗin da suke yi ba ma sai a cikin sallanka ba ne. Ka duba littafin Muslim, hadisi na 2732, hadisin Abu Darda'i, Allah shi ƙara masa yarda, hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watul muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabatun. In musulmi yayi addu'a ma dan uwansa a doron gaibi, Allah zai amshi addu'a. Menene doron gaibi? In yi maka addu'a baka san ina maka addu'a ba. Wannan ita ce addu'a akan doron gaibi. Ka yi wa musulmi addu'a, shi bai ma san kana masa addu'a ba. Manzo Allah ya ce to idan musulmi yayi wa ɗan uwansa musulmi addu'a akan doron gaibi, wannan addu'a ana karɓa. Sai annabi ya ce inda ra'sihi malakun muwakkalun, a daidai kansa akwai wani mala'ika da Allah ya wakilta shi, aikinsa shine kullama da ali akhihi bi khairin, duk sa'ilin da ka ɗaga hannayenka kai addu'a ma ɗan uwanka, Allah ya ba wa ɗan uwanka alheri, qala al malakul muwakkalu bihi, shi wannan mala'ikan da yake saman ka sai ya ce amin wa laka misluhu.
Kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙar ma dan uwanka. Kun ga ashe mala'ikun ga sunan iri-iri, wasu na sama, can saman al'arshi, suna ɗauke da al'arshi saman bakwai, suna mana addu'a. Sannan mala'iku da ke sama idan muna sallah su ma suna mana addu'a. A nan ƙasa in za mu yi sallah akwai mala'iku da ke bin mu, su ma suna mana sallah. Kuma akwai mala'iku waɗanda Allah ya wakilta tare da mu duk sa'ilin da za mu yi addu'a shara'i in mun yi wa ɗan uwanmu to za su ce amin, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙar masa. Shi yasa Imamu Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin sharhu Sahih Muslim ya ce ku duba darajar musulmi ya yi ma ɗan uwansa musulmi addu'a. Sharhu Sahih Muslim, mujallar na 17, shafi na 49, ya ce wa fi haza fadlu du'a li akhihi muslim. Wannan yana nuna mana wallahi akwai daraja musulmi yayi ma ɗan uwansa musulmi bi zaharil gaibi, shi wancan ɗan uwan nasa ma bai san yana mar ba. Kai ka dinga ma ƴan uwanka musulmi kuma ba su san kana yi ba, ka dinga musu addu'a. Walau da li jama'atin minal muslimina, da a ce mutum zai yi addu'a ma wasu jama'a na musulmai, hasalat hadhihi al-fadila, wannan falala za ta samu. Ka yi ma wasu ƴan uwanka musulmai addu'a, to kai ma fa mala'ika na nan yana cewa amin, Allah ya baka irin abin da kake roƙa ma ƴan uwanka ɗin nan. Walau da ali jumlatin muslimina, da mutum zai yi addu'a ma wasu musulmai baki ɗaya musulmai, ka yi musu addu'a, ka ce Allah ka gafarta wa musulman duniya, fa zahiru husuluha aidan. Imam Nawawi ya ce to zahiri kai Allah zai gafarta maka ko da bai gafarta wa musulman duniya ba. Wa kana ba'du salaf, akwai wani daga cikin magabata malaman farko, idza arada an yad'u li nafsihi, idan yana so ya makansa addu'a, misali idan yana son Allah ya bashi kuɗi, ba zai ɗaga hannu ya ce Allah ka ban kuɗi ba, sai ya dubi wani musulmi ko cikin makwabtansa, misali Alarama, ya ce Allah ka bawa Alarama naira miliyan. Linafsi yad'u li akhihi almuslim bi tilka da'awa. Me yasa? Li'annaha tustajabu, domin lokacin da kai ma dan uwanka addu'a din, lokacin Allah ke karɓan addu'anka, wa yahsulu lahu misluha, kai ma sai Allah ya baka irin abin da ka roƙar ma Alaramma, a baka miliyan guda. Ka gani, inda za ka yi ma kanka addu'a ne, baka da garanti Allah ya karɓa. Allah ba ni miliyan guda, baka da tabbacin Allah ya karɓa. Amma hadisin Muslim ya tabbatar mana da za ka roƙar ma wani miliyan guda, to akwai mala'ika da aka turo shi, dama sharaɗi sai ka roƙar ma wani ne zai ce maka amin. In ka roƙar ma kanka ba ruwan shi da kai, yana nan kuma tare da kai da'iman. Shi mala'ika ne mai yin amin in ka yi addu'a ma wane? Ma ‘yan uwanka musulmi. Lokacin da ka roƙar ma ɗan uwanka Allah ya bashi dukiya, sai ce amin walaka misluhu, kai ma Allah ya baka irinsa. To addu'ar mala'ika kuwa mustajabatun, ko Allah shi na karɓa. Don haka sai Allah ya baka miliyan guda ko da bai ba mu wancan mutumin miliyan guda ba. Wannan yana nuna maka muhimmanci na yin addu'a ma musulmi ga musulmi, kuma wannan yana gwada maka musulmai ‘yan uwan juna ne. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا، يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Qur'ani, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, ya siffanta mana mutanen ƙwarai waɗanda suka zo bayan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen kirki, musulman ƙwarai, su ne waɗanda suke addu'a suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta wa magabatanmu waɗanda suka riga mu imani, Allah ka yafe musu.
Wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya kiyayya cikin zukatanmu, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ko rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji mu lalle kai ne mai tausayi, kai ne mai yawan jin kai. Kun ga ana so kenan musulmi ya riƙa yin addu'a ma magabatansa, ya dinga addu'a ma ƴan uwansa, kuma ya dinga addu'a Allah ya cire kiyayya daga zuciyarsa ga musulmi. Wannan yana gwada muku musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk inda musulmi yake ɗan uwa ne ga ɗan uwansa ga musulmi. Gashi ma in kana son Allah ya karɓar ma addu'a sai ka yi ma ɗan uwanka musulmi. Kuma Allah ya gaya mana musulman ƙwarai su ne waɗanda suke neman gafara wa magabatansu. Bari kawo muku hadisai wanda kun sha ji. Na ɗaya, muttafaqun alaihi, manzon Allah ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim masalul jasadi. Misalin muminai, ba musulmai ba, don musulmi daban mumini daban. Mumini shine mai ƙarfin imani. Allah ya ce misalin masu imani ta wajen ƙaunar juna da tausayin juna masalul jasadi, kamar jiki ne. Idza ishtaka minhu udwun, in gaba ɗaya ta kamu da ciwo, gaba ɗaya tana koka rashin lafiya, ta da'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma. Manzon Allah yake sauran jikin gaba ɗaya sai ya amsa da rashin bacci, ya amsa da zazzaɓi. Ɗan karkare, ban san yadda kuke kiransa, wani ciwo da yake kama yatsa. In ya kama ka a yatsa guda sai ka kasa zaune, ka kasa tsaye, ba bacci. Manzon Allah ya ce haka musulmai suke. Musulmi na gabas da musulmi na yamma, musulmi na kudu da na arewa, a haɗe suke, misalin su kamar gangan jiki ne. Abin da ya taɓa musulmin gabas ya taɓa na yamma, abin da ya taɓa na kudu ya taɓa na arewa. In ji wane? In ji manzon Allah. Hadisi na biyu yana cikin littafin Muslim, hadisi na 2000. An Nu'man bin Bashir ya kawo hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce al-muslimuna karajulin wahidin, musulmai kamar mutum ɗaya ne. In ishtaka ainihu, idan idonsa ya kamu da ciwo, ishtaka kulluhu, baki ɗaya jikinsa ya kamu da ciwo. Wa in ishtaka ra'suhu, idan kansa yana ciwo, ishtaka kulluhu, duk jikinsa sai ya kamu ciwo. Littafin Muslim. Hadisi na uku, muttafaqun alaihi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini ga mumini kamar gini ne. Katangar gabas tana taimakon na kudu, na kudu na taimakon na arewa, na arewa na taimakon na yamma, sai katanga huɗu sun haɗu sannan gini ya tsaya. Sannan ga hadisi wani kuma na Abu Musa al-Ash'ari da manzon Allah yake cewa lan tu'minu hatta tarhamu, ba za ku taɓa imani ba sai kun tausaya ma juna. Hatta tarahamu, wata riwaya, sai kun tausaya ma juna sannan za ku zama masu imani. Hadisin Ubada bin Samit yana cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 5906. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati, wanda ya nemi gafara ga muminai maza da mata, kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana, Allah zai ƙirga yawan muminai maza da mata ya bashi lada. Da zaka ce Allah ka gafarta wa mutanen Adamawa musulmai fa, amma Allah zai ƙirga yawan masu imanin nan maza da mata in sun kai miliyan, ladan ka miliyan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bare ma hadisin ya taho alal itlaq, man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati, shi yasa Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Akwai wani taimako da ake nema domin gudanar da addini. Bari mu gwada waɗannan hadisai a wajen sashin taimakon nan mu ga nawa za a tara. Mata ma da suke waje muna buƙatan su taimaka. An ce za a yi wani gagarumin aiki ne na addini da shi, ina jin akwai ginin masallaci na wani gari, an ce dai kar a bayyana ma wannan garin tunda dai wurin ibada ne na Allah. Kun gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan, mumini ga mumini kamar gini ne.
Ya shuddu ba'dahu ba'da, sashin sana ɗamfaran sashi. Wato duk abin da ya shafi musulmin gabas ya shafi na yamma. To don Allah ku lura da sharrin Bayahude da na Kirista, ko in ce Nasara. Sharrin Yahudu Ahlul kitabi, sai suka yi ƙoƙari suka kacancana musulmin duniya. Da farko aka ce ƙasashen ma yanzu daban-daban ne, musulmin Nijar daban, musulmin Najeriya daban, musulmin Kamarun daban, musulmin Chadi daban. To a kowace ƙasa kuma aka sake kacancana mu, akwai jihohi. Abin da ya shafi musulmin Adamawa bai shafi musulmin Bauchi ba, abin da ya shafi musulmin Bauchi bai shafi musulmin Plateau ba, abin da ya shafi musulmin Plateau bai shafi na Sokoto ba. Sannan a kowace jiha aka daɗa kacancana mu, aka maishe mu ƙananan hukumomi. Don haka in ana rigima a wata ƙaramar hukuma, sai a ce muku, ai wannan rigima ta wancan mutanen ne, ba ta shafe ku ba. Anya wannan bai saba maganar Annabi Muhammad ba? Da yawan mu muna jin rigingimu ana yi a Chechnya, Palestino, Philippines, Indonesia, Iraki, Afghanistan, Somalia. Fitina na aukar ma musulmin duniya da'iman muna ji gidan rediyo mu ce wannan ya shafi mutan gabas ne. To kada fa ka manta, abin da ya ci doma bai barin awe. Matuƙar ka ji ana kashe musulmi wata ƙasa bai dame ka ba, to ka mai da hankali, gaba dai gaba dai, Allah shi kyauta. Don haka addu'a take da muhimmanci, jama'ar musulmi, musamman addu'an nan ga ‘yan uwa. Duk sa'ilin da muka ji wani ɗan uwanmu yana cikin masifa, to mu yi masa addu'a. Akwai wasu sun taso daga Bukur za su zo wannan tafsirin, suka yi hatsari a hanya, mutum biyu sun mutu, mutum ɗaya ya karye yana asibiti. Allah shi gafarta musu, wanda yake asibitin kuma Allah ya bashi lafiya. Akwai wata mata Zainab, malama ce mai karantarwa a nan garin a Yola, ta samu larura. Mu yi mata addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata lafiya. To akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, hadisi da ke cikin Sahihul Jami'i. Hadisin yana da kyau mu san shi, domin ina so in yi bayanin wata matsala guda kafin mu dakata wannan karatu. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisi na 1753, Sahihul Jami'i, inna rabbakum hayyun karimun, lallai Ubangijinku mai kunya ne kuma mai kirki ne. Shi Allahnku, ya ku musulmai, Allahn nan mai kunya ne kuma mai karimci ne. Yastahyi min abdihi, yana jin kunyar bawansa, iza rafa'a yadahu ko iza rafa'a yadaihi an yaruddahuma sifra. Allah yana jin kunyar bawansa idan ya ɗaga hannayensa biyu ya roƙe shi, bawansa ya mayar da hannayen nan empty, ba a biya mar buƙata ba. Allah yana jin kunya. Inna rabbakum hayyun karimun, lallai Ubangijinku mai kunya ne mai karimci. Yana jin kunya ka ɗaga hannaye ka ce Allah ba ni, sai ka saukar da hannayen empty. Allah na jin kunya. To akwai wata siffa da nake so in gina wannan magana a kai, siffa ta ɗaga hannu wajen addu'a. Siffa ta ɗaga hannu wajen addu'a. Akwai bidi'o'i da mutane suke yi ta wajen ɗaga hannaye a addu'a. Kun sani babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu ba. Ya ce mu yi addu'a, to ya kuma koya mana siffar addu'a ɗin. In ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 6694, Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ɗaga hannaye a addu'a yana kan mataki uku, sahabin Annabi Muhammad. Mas'ala ta farko, abin da ake cewa al-mas'ala, in za ka roƙi Allah, an tarfa'a yadayka hazwa mankibaika, sai ka ɗaga hannayenka daidai kafaɗunka, au nahwahuma, ko dai kwatankwacin haka. Akwai wanda in ya tashi addu'a hannayensa na zama kan cinya.
Wai ya daga, anya ku ace ya daga, ya dai buɗe hannayen ya aje kan cinya. Ya saba maganar Abdullahi dan Mas'ud. An tarfa yadaika, ka daga hannayenka, hazwa manki bai ka daidai kafadunka, aw nahwahuma, ko makamancin haka, daidai kafadu, ba wanda bai san kafada ba. Ka tabbata hannayenka sun je daidai kafadunka. Sahabin Annabi Muhammad ke gaya mana. Yace na biyu, wal istighfar, in zaka roki Allah, zaka yi istighfari, zaka nemi Allah ya gafarta maka, ba a daga hannu. Neman gafara, an tushira bi asbu'in wahida, ana nuna mika yatsa guda ne yadda kake yi a sallah. Ka aje hannunka a cinya, ka daga yatsar ka guda, kana Allahumma gfirli, Allahumma gfirli. Istighfar, ba a daga hannaye. Yace na biyu kenan. Na uku, wal ibtihalu, an tamudda yadayka jami'an. Shi kuma al ibtihal wato shine mutum ya shiga wani hali na fargaba, hali na tashin hankali, to ana son ka miƙa hannayenka baki ɗaya sama. To akan wannan hadisin da kuma wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani malami da ake kiransa Abu Zaidin, yana cikin manyan malaman Sa'ud, yana da rai, Allah ya kara masa ɗaukaka, Allah shi kara masa ilimi. Bakar Abu Zaidin ya yi littafai da yawa. Littafinsa sunan Tashihu Du'a, ka duba shafi na 116. Ya ce akwai matakai uku wajen yin addu'a. Al-maqamul awwal, addu'a, ita addu'a yadda ake yin ta, wa huwa raf'ul yadaini ila al-mankibaini, shine mutum ya daga hannayensa ya tabbata sun zo daidai kafadunsa, aw nahwahuma, yanda Abdullah bin Abbas ya faɗa cikin hadisin da muka karanta. Bamman lahuma, ya haɗa su, kada ya raba tsakaninsu. Bamman lahuma basitan li butunihima, sannan ya shimfiɗa cikinsu, nahwa sama'i, ya kalli sama, wa zuhuruhuma, wajensu, ila al-ardi, ya kalli ƙasa. Ku ji yadda ya haɗa, bamman lahuma, ya haɗa hannaye biyun, basitan li butunihima, ya shimfiɗa cikin hannayen, nahwa sama'i, su kalli sama, wa butunuhuma, ya ce wa zuhuruhuma ila al-ardi, wajen hannayen kuma ya kalli ƙasa. Kenan za ka ɗaga hannayenka ka haɗa haka, ka ɗaga shi daidai ka faɗarka, sannan kuma ka tabbata cikin hannun na kallon sama, ƙasa, wajen hannun yana kallon ƙasa, ciki na kallon sama, waje na kallon ƙasa. To siffa biyu ce. Yace wa in sha'a, idan mutum ya so, qana'a bihi ma wajhahu, sai ya lankwaso hannayen su kalli fuskansa, wa zuhuruhuma nahwa alqibla, waje kuma na kallon alqibla. Kaga hal siffa biyu kenan. In ka daga ya je daidai ka faɗan ka ka haɗa su, ciki na kallon sama, waje na kallon ƙasa, ko kuma ka ɗaga daidai ka faɗan dai, ciki na kallon fuskarka, waje kuma na kallon alƙibla. Duk wanda kai ka dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa hadhihi sifatul amma li raf'il yadaini, wannan ita ce siffa gaba ɗaya na daga hannaye halar du'a, idan dai zaka roki Allah mutlaqan, matuƙar an ce addu'a ce. Wa fi qunutil witri, in ka zo witri za a yi alqunut, haka ake yi. Wal istisqa aw fi mawatin raf'ihi as-sitta fil Hajj, ya ce ko wajen daga su guda shida lokacin aikin haji, domin a aikin haji akwai wasu wurare kamar guda shida da ake so musulmi yayi addu'a. Arfa, Muzdalifa, bayan kayi jifa na farko da kuma na biyu, banda na uku, bayan jifan farko da na biyu banda na uku, ka san wurin jifa uku ne. Sannan in ka hau dutsen Safa za ka yi sa'ayi, kafin ka fara sa'ayi za ka ɗaga hannaye ka yi addu'a. In ka hau dutsen Marwa nan ma za ka ɗaga hannaye ka yi addu'a. Duk inda za a yi addu'a ana son ka yi wannan siffa. To akwai mutane, misali da na ce muku akwai bidiyo'i waɗanda suke ɗaga hannaye bayan an tada iƙama a sallah. Muna ganin ire-iren waɗannan mutane. Hatta wuraren addu'an nan fa Annabi Muhammad duk ya karantar da mu. Babu wani malami da za ka gani ya taɓa cewa akwai hadisi na Annabi da aka ce bayan an tada iƙama ka ɗaga hannaye ka roki Allah kafin liman ya fara sallah. Ka duba Fiqhul Ad'iya, shafi na 197, bid'a ce.
An ce addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iqama Allah yana karɓa, ba tsakanin iqama da fara sallah ba. Ku gane bambancin. Lokacin da ladan ya kira sallah, to an buɗe ƙofar addu'a, a buɗe take, in ka roƙi Allah zai biya ma buƙata. Kafin a tada iqama, tsakanin kiran sallah da tada iqama, shi yasa ake son ka shiga ka yi nafila. In ka yi nafila cikin nafilin nan za ka yi ta roƙon Allah. Addu'ar da duk kai tsakanin kiran sallah da tada iqama ana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala shi karɓa. Amma ba a ce bayan iqama kafin kabbaran harama ba. To sannan kuma wajen huduba nan ma kuma zaka ga mutane suna daga hannayensu, kuma babu asali. Liman baya daga hannaye wajen addu'a a huduba, shi ma wanda ke sauraron addu'o'in liman bai daga hannaye. Ka duba wani littafi da ake kiransa al-mahkam, shafi na 148. Malaman sunna duk littafan da aka yi na addu'a game da sunna zaka ga ana wannan bayani. Shine shi a Abu Zaidin cikin littafin sa Tasihu Du'a ya ce to makami na biyu na sashin hannaye, daga hannaye wajen addu'a shine mataki na biyu na istighfari, wurin da ba a daga hannaye. Kun ga inda ake daga hannu shine wajen addu'a. To ga kuma wurin da ake nuna yatsa, ya ce yuqalu al-ikhlas. In dai ka tashi istighfari to yatsar ka zaka miƙe kawai. In dai istighfari, kowa ya san istighfari, kana neman Allah shi gafarta maka, to yatsa kawai ake miƙewa. Wa huwa raf'u usbu'in wahida, ka daga yatsar ka ɗaya, wa hiya sababa manuniya. Yatsar da kake nuna mutum da ita, wannan yatsan zaka riƙa motsa ta min al-yadi yumna, kuma yatsar ta zama tana hannun dama. Domin akwai wani mutum da ya daga biyun yana kadawa, manzon Allah ya ce masa ahid ahid, kamar da guda kar kai biyu, hannun dama kawai. Fa hadhihi siffa khassa, ya ce wannan siffa ana yin ta ne maqamar zikiri wa du'a. Idan ana zikiri ana addu'a, idan kana zikiri baka daga hannunka. Idan kana addu'a halal khutba, lokacin da liman yake huduba yana addu'a, baya daga hannayensa sai dai ya nuna yatsansa. In liman na addu'a am kan minbari bai daga hannayensa sai dai ya mika yatsarsa. Wa halar tashahhudi, sannan kuma in kana cikin sallah kana yin addu'a lokacin da kake tahiya fi salati, bayan ka gama tahiya ai za ka ringa motsa yatsarka. To duk addu'ar da za ka yi ba za ka sauke yatsarka ba har sai ka gama. Wa halar zikir wa tamjidi wal haylala kharij salati, ko da ba a cikin sallah ba ne, in dai za ka yi zikiri ko za ka girmama Allah ko hailala ko wani abu, to ana son ka miƙa yatsarka guda manuniya, ba a daga hannaye. Saboda haka daga hannaye lokacin huɗu ba, in ma ga liman ko ga mamu, wannan ba shi da asali. Kuma kada mu manta dai wannan magana ta manzon Allah, khairul hadi hadi Muhammad, mafificin shiriya shine shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba littafin Muslim, hadisi na 874, Umar bin Ru'ayba sahabin Annabi ne, ranan yana masallaci ranar Juma'a, sai ya ga Bashar bin Marwan yana kan mimbari wa rafi'an yadahu yadaihi, ya daga hannayensa biyu yana addu'a. Shi wancan sahabin Annabi Muhammad ne. Ya taho masallaci zai sallah, sai ya ga wannan limamin ya daga hannayensa biyu yana ta addu'a, yana kuma kan mimbari yana huduba. Yana zaune a cikin mamu sai ya ce qabbaha Allahu hataini yadaini, tir da hannaye biyun can, tir. Laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah da idona, ma yazidu an yaqula bi yadihi hakaza wa ashara bi usba'ihi al-musabbaha. Na ga manzon Allah akan mimbari yana huɗu ba, bai wuce yin haka da yatsa, duk addu'an da yake yi bai daga hannaye, sai dai ya mika yatsarsa. Wannan shine mataki na biyu. Abu Zaid ne ce mataki na uku ita ce shine al-ibtihal wa huwa tadarru wal mubalaga fil mas'ala, idan addu'a ta yi tsanani, wa yusamma aidan du'a'ur rahabi, ce addu'a na razana, addu'a na firgita, addu'a na tashin hankali. Ana yin irin wannan addu'a ne lokacin da ake roƙon ruwa, ana fari, ko kuma idan an tafi yaƙi ana cikin tashin hankali, to ana ɗaga hannaye. Ya ce rafa'a yadaini, mutum zai ɗaga hannayensa madan ya miƙar da su na hawa sama'i, yana fuskantar ya ɗaga su sama hatta tura Wato ufrata ibtaihi, sai an ga ramin hammatansa, bayaduhuma, sai an ga farin hammatansa. Ka daga hannayenka sama, amma fa wannan sai addu'a ta yi tsanani, sai an shiga wata buƙata matsananciya. Wa yuqalu fi wasfihi hatta yabdu abudahu, ya raba tsakanin damatsunsa biyu. Kaga addu'a wannan da mutum yake yana hada hannayensa ne, amma idan zai irin wannan addu'a ta tashin hankali daga hannayensa yake sama. Yurtafa'an min al-mubalaga fi raf'i, ya daga hannayensa sosai ya raba tsakaninsu. Wa hadhihi as-siffa akhassu min as-siffatayn as-sabiqatayn fi al-maqam al-awwal wa ath-thani, wa hiya khassatun fi hali ash-shidda war-rahba, ka halil jadabi, kamar idan ana cikin fari ana roƙon Allah ruwa, wan nazila ko wata masifa ta auko, ya tasallatu al-adu bi tasallutu al-adu wa nahwu zalika min muqamati ar-rahbi. Hali na fargaba da tashin hankali, irin wannan hali ne ake wannan addu'a. Kuma an ce cikin hannayen zai dawo ƙasa, domin hadisin da ke cikin littafin Muslim, hadisin Anas bin Malik, ya ce, ka duba hadisi na 896, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam istaska, manzon Allah ya fita roƙon ruwa, fa ashara bi zahari kaffaihi ila sama, manzon Allah sai ya juya wajen tafukan hannayensa sama, ya daga hannayen sama, waje na kallon sama, ciki na kallon ƙasa. Kaga kuma yadda ake wannan addu'a, ba duk musulmi ya san haka ba. To don haka mataki uku ne shi wannan addu'a da ake daga hannaye sama a juyo da cikin tafukan ƙasa, bayan hannun na kallon sama, ana yin sa ne domin roƙon ruwa. Kaga ba a juya hannayen sama haka, kuma za a raba tsakanin su, a daga sai an ga hammatanka. Anas bin Malik ya ce sai da muka hangi hammatar Annabi Muhammad ɗagawa sama lokacin da aka tafi yaƙin Badar. Lamma ra'al mushrikina, lokacin da manzon Allah ya duba ya ga yawan mushrikai, yawan kafirai waɗanda suka taho za su yaƙi musulmai, manzon Allah sai ya juya alƙibla, ga sayyidina Abubakar na kusa da shi, madda yadaihi, manzon Allah ya miƙar da hannayensa, waja'ala yahtifu bi rabbih, yana ta kira, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Fama zala yadaihi maddan hatta saqata rida'uhu, sai da mayafinsa ya faɗi daga kafaɗansa an manki baihi. Sayyidina Abubakar ya sunkuya ya daga ya dora masa. Kun ga ana wannan addu'a idan aka shiga wani hali matsananci, kamar hali na yaƙi, kamar hali na roƙon ruwa, hali na tashin hankali da firgita na rayuwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina Allah mana addu'a kawai. A yi haƙuri da tambayoyi nan ma yau sai kuma gobe. Ko akwai waɗanda kai nazari? Eh?
Wannan taka ce. Addu'o'in malam.
Hmm? Ce amina. A'a, to, yayi. Ka ji asiri na gina.
Ga na yau malam. Wannan
To waɗannan waɗanda na To an ce za a karanta addu'a din, a saurara, a yi haƙuri.
ka ba mu. Tambayoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم ما بعد. السلام alaikum malam. Ina fata an sha ruwa lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, ni dai na riga na yi kuskure, na kashe aure na don in tafi Makka umara in zauna a can ba da niyyar in yi zina ba, sai na ji kayi wa'azi kuma na yarda da wa'azinka. To yanzu in na tafi na saba wa Allah, ni dai wallahi ba zina zan yi ba, don Allah a karanta mini wannan takarda.
Lallai wannan tambaya tana da kyau ƙwarai, wato ko bayanin da na yi ya kamata jama'a su gane ba kowa ke zuwa Maka da nufin ya yi ta'adi a Maka ba. Akwai waɗanda ke zuwa Maka domin su taimaki ma Maka ɗin. Akwai yan kasuwa waɗanda ke kai kaya Saudiya, manya da ƙanana. Don haka mutumin da wato abun a zuciya yake, duk wanda ya san cewa zai tafi Saudiya da nufin taimako ko da nufin ibada, wannan ba a haramta ba. Babu haramci ga mutumin da zai tafi ciniki Saudiya, amma mutumin da zai tafi da niyyar sabon Allah, wannan mutumin shine muka yi wazi a kansa. To ai kuma ta yi laifi, wai hatta kashe aure, subhanallah. Sannan ga za ta yi ƙoƙarin ta gyara auren nan ko? Ta yi ƙoƙari ta gyara auren.
Menene hukuncin mai yi wa wani gori yana ce masa yaushe ka shiga musulunci?
To wanda ya ma wani gorin yaushe shiga musulunci, da alaman shi ma musuluncin bai ratsa shi ba, domin da ya ratsa shi Da ba zai faɗi wannan kalmar ba. Yaushe ka shiga musulunci? Kamar yana da tabbacin nashi musuluncin an karɓa kenan ko?
Malam, dan Allah ya kamata a dinga jan kunnuwan samari akan sa hula, domin kuwa a ƙara saba ma al'ada irin ta Yahudawa. Assalamu alaikum.
To, sa hula hakika yana da kyau. Amma ina ganin bai shafi Yahudu ɗin ba kai tsaye. Domin abin da ake lura da shi shine siffar rayuwa da suka fi ɗauka a wannan zamani da muke ciki. Kamar yadda bayani ya gabata, malamai suna la'akari da irin halin rayuwar waɗanda ba musulmai ba na wannan zamani, sannan su ce a saba musu. To babu mamaki, kamar yadda ya faɗa, siffa ta rayuwar Ahlul kitabi a yanzu shine rashin sa hula. Amma a nawa tunani bai tsananta ba, duk da shike yana da kyau kuma ya kamata a ce musulmi yana sa hula, domin yana ƙara wa mutum daraja, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake faɗa, ina ganin yana cikin littafin Muwaɗɗa. Sa hula ado ne daga cikin sifofi na ado na ɗan adam, kuma in akwai wanda ya cancanta a masa ado bai wuce Allah ba. Don haka ibadar ka in zaka yi ya kamata a ce kana da hula. To kuma sa hula din ba ma cikin sallah ba, kaga zai zama tarbiyya ce mai kyau ta musulunci, tunda abu ne wanda ya samu asali a rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, tambaya ta ita ce, me yasa 'yan izala ba sa shan rubutu?
Wannan ina gani ya kamata a tambayo 'yan izala. Waya ya aka yi ba ku shan rubutu? To yana ga yana da amsa. Me yasa 'yan izala ba su shan rubutu? Ina gani saboda rubutu bai da asali ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar tashin kiyama za a samu wasu mutane suna shan rubutu kamar yadda sahabbai ke shan madara. Da a ce yana da kyau da manzon Allah bai gaya musu ba. Kuma rubutun nan a yadda na fahimci izala, tunda ina cikin malaman da ke karantarwa a ƙungiyar izala, hujjojinmu game da shan rubutu sun kasu kamar kashi biyu. Akwai rubutun da babu ko shakka mutum in ya sha shi yana fita ma musulunci, shine kamar irin tsatsuba da akan yi da sunan wasu raufanai, aljannu, mala'iku ne, wallahu alam, a rubuta a bawa mutum ya dogara. Amma ko ahalu suna cewa suke rubutu wanda aka yi shi da Qur'ani akwai rangwame akai, duk da yake in ka tarkata su gaba ɗaya malamai sun ce nisantan su yahi, don sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi rayuwa akai ba. Bisa ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana darajar Qur'ani, ya kuma karantar da mu. Shi Qur'ani karanta shi ake, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Ai kaga abin da yake nema ya shafi rayuwarmu a yanzu shine mun ɗauka Qur'ani rubutawa ake ko karantawa in an shiga damuwa. Ba ka ganin manyan mu zaran sun shiga matsala ya tara malamai 100 ko 50 a ce ku sauke min Qur'ani ko? Wato shi ya gunsa Qur'ani an saukarwa Annabi ne saboda a karanta masa in ya shiga matsala. Amma batun a karanta Qur'ani ayi aiki da abin da Qur'ani ke faɗa, wannan bai damu da shi ba. Don haka wajibi ne mu gane Qur'anin nan da Allah ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manufar farko ita ce karantawa da aiki da abin da take kiran mu akai. Idan ka koma kan addu'a da Qur'ani, wannan yana da asali, babu wanda ya ce bid'a ne. Ka karanta Qur'ani ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan sunna ce ma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin karatunmu ma mun karanta inda Abu Sa'id al-Khudri ya yi tofi da suratul Fatiha har ma sarkin wani ƙauye ya warke daga harbin kunama. To ire-iren wannan shine aka bi asalin su, ba a taras da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki rubutu ya sha ko sahabbansa suka sha ba. To da a ce ko shan rubutun yana da asali da sun yi. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yana da kyau mu gane, babban abin da muke buƙata shine mutane su fahimci sunnar Manzon Allah. Matakin farko kenan. In ka fahimci sunna, kai da kanka za ka yi ma kanka faɗa, ba sai wani ya gaya ma ba. Idan ana karatu ko ba ce a bari ba, za ka ga mutane suna barin wasu al'adu, saboda su da kansu sun karanta sun ga abin ba shi da asali. Don haka mu tashi mu karatu shine babban abu. Kar mu yadda Wani ya cusa kiyayya tsakaninmu kuma mu zauna da jahilci. To sai ya zama ana amfani da mu wajen biyan bukatu. Kai ka zama kota da wani malami ke bugu da shi, maimakon ka tashi kai karatu sai amfani da karatunsa da yake ya san kai ba karatun za ka yi ba, ya haddasa adawa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Kuma ga duniya yadda take yanzu, muna buƙatar musulmi duk inda yake mu haɗa kawunanmu. Wallahi in ba mu haɗa kawunanmu ba, ba mu iya faɗa da kafirai. Allah shi samu gane. Bismillah.
Malam, an ce idan mutum ya yi alola, mace ta taɓa shi alolar ta warware ko kuma sai dai ta rungume shi?
Babu shakka wannan maganar ma tana nan cikin littafai. Malamai na cewa wanda duk yayi alwala mace ta rungume shi alwala ta warware. Akwai masu faɗin haka. To ba shi da ƙarfi ƙwarai, domin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna Nana Aisha manzon Allah kan sumbace ta bayan yayi alwala ya tafi masallaci. To kun ga annabin da kansa ke wannan, bare kuma mu. Don haka malamai ke ganin don mutum ya sumbata ko ya taba jikin mace bai bata masa alwala. Na'am. Na'am. Maula?
Malam, mutum ne
Ayyukum to waye cikin ku yake kama da manzon Allah? Wannan ta fannin azumi ne. Haka ne, waye zai iya kula? To gaskiya kamata a kula. Wani kawai zai alwala kuma ya kama wasa da matan shi, har alwalan ta ɓaci ma bai sani ba. To wannan gaskiya ai hatara ƙwarai. Don haka na Aisha ta yi tsawatarwa ta ce to waye zai iya cikin ku? Wannan ta fannin azumi kenan ko? Mu je.
Malam, mutum ne ya nemi yarinya amma ta ƙi yarda da shi, sai ya mata sihiri ya aure ta. To yaya zaman auren su a yanzu?
Suna nan zaman auren sihiri.
Malam, ina son ƙarin bayani game da yin nafila gabanin zuwan liman da hawan sa minbari ranar Juma'a da kuma bayan hawan sa minbari, saboda hadisai masu bayani game da halascin nafila sama da biyu gabanin hawan liman kan minbari.
Wannan babu shakka, kuma bid'a ce dai har ilau. Matuƙar rana ta raba tsakiya, duk mutumin da ya nafila gaskiya ya saba karantarwar manzon Allah. Wato su sahabbai duk hadisan da kake gani ana cewa in sun zo ran Juma'a ana son a yi nafilfilu ko suna yin nafilfilu, abin da yake nuna su sahabbai suna sammako sosai ran Juma'a su zo masallaci. Zaka samu wani tun safe bai fita daga masallaci ba har a yi sallar Juma'a. To an baka dama zaka yi, ai akwai walha, akwai nafilfilu da duk zaka yi lokacin da rana ta gota. To bai kamata ka yi wata nafila ba, musamman a ce liman ya shigo masallaci babu kuma wata nafila. Shi yasa ake cewa ita Juma'a ba ta da kabli, ba ta da nafila kabli. Ina fatan jama'a su kyautata wannan fahimta. Amma ga wanda ya taho masallaci kafin rana ta gota, ya taho ya ta nafilfilinsa, wannan bai saba sunnar Manzon Allah ba, tunda akwai walha ma ai. Ina fata an gane. Bayan wanda na yi? Bayan liman ya shigo masallaci mutum ya sake tashi ya yi nafila, wannan ba shi da kyau. Shi yasa muka ce Juma'a ba ta da kabli, ba ta da nafila kabli, wato wanda za a yi kafin a yi sallanta. Idan lokaci ya yi liman ya shigo ya hau minbari, bai kamata ka yi nafila ba in dai kana cikin masallacin kana zaune. Wanda ya shigo bai zauna ba shine aka ce ya nafila, shi ma a gaggauce. Ina gana ba da amsar nan. Don Allah jama'a mu riƙa karanta, mu riƙa kawo tambayoyi waɗanda za su amfane mu, kada mu riƙa maimaita abin da an riga an yi shi. Ina ga cin lokaci ne.
Malam, menene hukuncin masu komawa gefe su tsaye da sallah tare da limami alhali ga masallaci kusa da su har ma suna jin sauti?
To suna da sallah, ya dai ba su kyauta ba. Domin ba a ce in kai sallah a gefen masallaci baka da sallah ba, ko kai sallah a kasuwa kana da sallah, ko kai sallah a gidanka kana da sallah, sai dai ladanka bai kai na wanda ya tafi masallaci ya samu jam'i ba. A gane bambanci. Ba za ka tsaya haka ba.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayan mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa da Turanci: 0 0 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullahi.